Suratul Alaq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra, kai karatu. Ka karanta sciences, ka karanta technology, ka karanta duk karatu ka karanta. Har nuclear ka karanta, har AK-47 ka karanta. Amma da me? Bismi rabbika, bismi rabbika allazi khalaq. Da sunan Allah Ubangijinka da ya halicci bayinsa. Ubangijinka da ya halicci bayinsa ɗin nan, in ka karanta AK-47 ya ce kar ka yi zalunci da shi. Allah madaukakin sarki ce ke siffantuwa da siffofi guda biyu. Kawi azizun, azizun rahim. Ba haka ba ne ba? In mutum yana da buwaya, me zai yi? Dagawa zai yi. Amma Allah kuma yana siffa ta rahama. Yana da wannan, yana da wannan. Inda ake bukatan wannan nan za, inda ake bukatan nan za yi. To da duk wanda zai karatu ya karanta bismi rabbikal ladzi khalaq, shikenan duniya ba za ta shiga wannan hali da ake ciki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da suka karanta bismi rabbikal ladzi khalaq, ba an yaki ba, sun yaki, an yaki da su ba. Yaya aka karasa? Ana tsokanan su, ai musu kaza, ai musu kaza. Ce a ce ya manzo Allah ya zaɓe, ce ba a yi min izini na yaki ba. A'a. Eh? Ba a yi min izini na yaki ba. Sai ku yi haƙuri. Har Allah zai saukar da uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim allazina ukhriju min diyarihim bighairi illa an yaqulu rabbuna Allah. Uzina lillazina yuqataluna, waɗanda ake yakansu, ana zaluntar su, yau an ba su izini su yaki waɗanda ke yakansu. To, yaki da za a yi bismi rabbikal ladhi khalaq. Fara yaki ma bismi rabbikal ladhi, sai da ubangijin ka ya ba da izini. To sa'an nan da kai shiga yaki din, za ka yi ne da izinin Allah. Za ku je yaki, kar a kashe tsofaffi, kar a kashe mata, kar a yi kaza, kar a kona musu kaza. To bismi rabbika kenan. Kana karatu da sunan Allah. Allah ya ce kai kaza, Allah ya ce kar kai kaza. Duk sa'an da rayuwa ta tafi a haka, ba za a samu wannan matsaloli da ake ciki ba. An fahimta? Mun manta yaƙin Muwatta, an manta Muwatta kenan ko? Mun manta jihadi a cikin Muwatta, yaki kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Ba haka ba ne ba? Ba a kashe mata, tsofaffi in ba suna ba da shawara cikin wajen arna ba ne, ba a kashe su. Ba za wanda ke cikin cocin shi yana cikin wurin ibadarsa, ba za a yi masa komai ba. Banda addinin musulunci, wa ina aka taba samun wannan? To shine mana iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. In zaka karanta fikihu, ka karanta da sunan Allah. Hadisi, ka karanta da sunan Allah. Tafsiri, ka karanta da sunan Allah. Nahawu, lugha, menene, technology, likitanci, komai ka karanta da sunan Allah. In ka karanta da sunan Allah, to shine abin zai alfano, za a samu amfanin abin, a kauce ma cutar da ke cikin abin. Amma in ka karanta ba da sunan Allah ba, da sunan shaidan, ba yadda za a yi a tsira daga sharrin wannan abin da aka karanta. Iqra, ya za a yi? Ba yadda za a yi a tsira daga sharrin wannan abin. Wanda ya kirkiro bindiga ba ya kirkiro bindiga ba ne don a yi harbi ba? Shi ina ruwan shi da kar a yi zalunci? Ba ruwan shi da kar a yi zalunci, saboda shi kanshi akan zalunci yake. Ba haka ba ne ba? Har sahabbai suka gama rayuwarsu duka, musulmai duk suna maganganun da suke yi, musulmai su ne 'yan ta'adda, har rayuwar sahabbai ya kare, ta kare, har lokaci aka zo duk babban makami wajen musulmai shine me? Takobi, kibiya, takobi, sanda, menene da menene, su ne. Suwa suka kirkiro bindiga? Suwa suka kirkiro wayannan baki ɗaya? Su suka kirkiro. To su kuma ba su karanta da sunan Allah ba.